Rahotanni sun yi nuni da cewa tun a watan Fabrairun da ya gabata ne mahukuntan Najeriya suka fitar da biliyan 1.14 na naira don sayan motoci kimanin 10 da aka baiwa Jamhuriyar Nijar a matsayin wata gudunmuwar da za ta ba da damar ƙarfafa matakan tsaro a kan iyakokin ƙasashen biyu. Sai dai wannan yunkuri na gwamnatin Muhammadu Buhari ya harzuka wasu 'yan Najeriya da ke ganin an yi abin a wani lokacin da askarawan ƙasar ke cikin babbar buƙatar kayan aiki don tunkarar matsalar tsaron da ke ƙara yaɗuwa. To amma wani ɗan Nijar, Abba ɗan Illela, ya ce a duk lokacin da ɗaya daga cikin ƙasashen nan ta taimaka wa 'yar uwarta, tamkar yi wa kai ne.
A cikin Najeriya su da bakinsu ne ke hwaɗi, suna cewa idan sun ga alamun za a kawo musu hari, da su kirai sojin Najeriya ƙara su kirai sojin Nijar. Wanda yake in sun ka kirai sojin Nijar, cikin minti 10 sojin Nijar sun iso. Wa'annan wa'anda suke irin wannan ɗumumuwa kamar mutane ne wa'anda wataƙila ba su da tarihi. Nijar ba yau ta saba kama ma Najeriya yaƙi ba. Tun lokacin yaƙin Biafra, Nijar ta kawo gudunmuwa wadda ba ɗan kaɗan ba, an ka samu an kace nasara.
Har ila yau masu korafi akan wannan al'amari sun bayyana damuwa a game da yadda aka yi komai cikin duhu, saboda haka suke ganin alamar rashin gaskiya a tattare da hakan. Abinda shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix ke ganin sa a matsayin alamar yadda wasu suka jahilci mu'amala ta tsakanin Najeriya da Nijar.
Babu hulɗa ko dangantaka ta duhu tsakanin Najeriya da Nijar. Duk wani wanda rashin tsaro na Najeriya ya shafa zai ji daɗin wannan abun. Kenan masu wannan magana sun jahilci abubuwa da yawa. Kuma ya kamata su yi kusa ga al'umma waɗanda wannan rashin tsaro ya shafa, za su ji magana wadda akasin tasu.
Duk da cewa mahukuntan Najeriya sun yi bayani a wannan mako game da wannan tallafi har ma da yadda aka bayar da odar waɗannan motoci, batun na ci gaba da haddasa muhawara a kafafen sada zumunta a tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Abin da ya sa mai sharhi akan sha'anin tsaro Abdulrahman Alkasim ke jan hankulan al'ummomin waɗannan ƙasashe biyu su guji furta kalaman da ka iya mayar da hannun agogo baya a yaƙin da ake gwabzawa da 'yan takife.
Abin da ke kawo wannan cece kuce matsala ce ta cikin gida, saboda mutanen Najeriya sun gaji, suna ganin ya kamata a ce dandanan ƙasar Najeriya ta magance duka matsalolin da ake fama da su, ko na ta'addanci ko na banditry. Abin da ya kamata dai duka ƙasashen al'ummomi su riƙa kalamomi wanda za su ba da ƙarfin gwiwa ga jami'an tsaro, ba na wa'anda za su razanar da su ba, saboda ko da mutane suna ɗumumuwa, su jami'an tsaron bisa fagen daga tare suke, kuma yadda kasan uwa ɗaya uba ɗaya haka suke aiki.
Najeriya da Nijar da ke da iyakar da tsawonta ya haura kilomita sama da 1,500 na matsayin jagaba a rundunar haɗin gwiwar da ke yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Haka kuma ƙasashen biyu sun kafa wata hukumar haɗin gwiwa ta Joint Commission a farkon shekarun 1970 da ke da alhakin inganta hulɗa a fannin.